Jama'a, barkanmu da saduwa a cikin jerin shirye-shiryen da muke gabatarwa da suka shafi harkokin kimiyya da fasaha ta cikin wannan tasha tamu mai farin jini, wato Infotech TV ɓangaren Hausa. Wannan tasha taku za ta fara gabatar muku da sabon shiri mai taken matakan tsaro a yanar gizo-gizo, domin ilmantar da al'umma akan matsalar nan da take wa al'umma tuwo a ƙwarya, wato hacking, musamman masu amfani da dandalin sadarwa na yanar gizo-gizo wadda aka fi sani da social media. Kuma yau za mu yi duba ne tare da nazari akan hanyoyin da za a bi domin samun kariya daga hackers. Amma zan so mu yi duba akan ita kanta kalmar hacking, me ake nufi da hacking kuma su waye hackers? To, a taƙaice zan iya ce muku hacking wata hanya ce da wasu rukunin mutane suke amfani da ita wajen samun bayanan sirrin mutum ba tare da ya sani ba, ko kuma ba da izininsa ba, ko kuma ƙwace iko da asusunka na yanar gizo-gizo. A taƙaice wa'annan su ake cewa, ko kuma a taƙaice wannan shi ake nufi da hacking. To, idan muka yi duba za mu ga su kuma hackers su waye su, wa'anne mutane ne ake cewa hackers. Za mu iya kasa hackers zuwa kaso biyu. Farko akwai waɗanda ake cewa turanci, akwai waɗanda ake cewa white hat hackers, ko kuma a Hausa za mu iya fassara shi da kamar mu ce hackers waɗanda suke da farar zuciya, waɗanda suke da aniya ta gari, wanda waɗannan su hackers ne waɗanda suke da amfani matuƙa ga al'umma, domin su suna iya amfani da iliminsu ne wajen gano cewa wannan manhaja, ko kuma a'a, za su iya gano cewa waɗannan hanyoyin ana bi wajen cutar da mutane ko kuma wajen ƙwace asusun mutane. Sannan kuma waɗannan mutanen waɗanda ake cewa white hat hackers, ko kuma a Hausance hackers masu farar zuciya, suna amfani da iliminsu wajen ba wa mutane kariya ta yadda su hackers waɗanda za su iya cutar da kai ba za su samu damar cutarka ba. Sannan kuma akwai rukuni na biyu na waɗannan mutane waɗanda ake ce ma hackers, waɗanda ake cewa kamar a Turanci ana ce musu black hat hackers. Su waɗannan black hat hackers da wasu za mu iya kiransu kamar hackers waɗanda suke da baƙar zuciya, waɗanda su ko a yaushe tunaninsu ya za a yi su cuce ka. Irin wayannan hackers ɗin su ne za ku ga a koda yaushe suna ƙoƙarin stealing information ɗinku na asusun banki, ko kuma ya za a yi su raba ku da account ɗinku, ko kuma manhajar da kuke amfani da ita, ya za a yi su ƙwace ragamar iko, ragamar tafikar da ita, ko kuma ya za su ƙwace iko da wani abu da yake mallakin ku ne, ko kuma su saci wani information ɗinku. Wayannan su ake cewa da black hat hackers. A Hausa za mu iya kiransu da me? Hackers masu baƙar zuciya. Sannan akwai rukuni na ƙarshe, ko kuma in ce rukuni na uku, wayanda su ake cewa grey hat hackers. Wayannan sun fi kowanne hackers haɗari. Su wayannan grey hat hackers, hackers ne masu matuƙar haɗari, wayanda su a Hausance za mu iya ce musu kamar abin nan da Bahaushe yake cewa mutum mutum mai fuska biyu, ko a ce zulwa jahaini. Misali, mutumin da yake da zuciya wanda zai iya cutar da kai ko zai iya amfanar da kai. Wayannan mutanen ko kuma wayannan rukuni na hackers mutane ne masu matuƙar haɗari, domin za su iya shiga rigar white hat hackers su zo su yi amfani da wannan rigar su yi ma illa.
Su zama black hat hackers. Misali, idan wannan ka san black hat hackers ne already, ba za ka amince da shi ba. Amma idan mutum ya zo ya ce ma shi mutum ne na ƙwarai, ka aminta da shi, ka saka man ragamar wasu abubuwan naka, daga baya kuma ya amfani da wannan damar domin ya cuce ka. Don haka wayannan su ne suke da matuƙar haɗari a cikin rukunin hackers. Kuma a taƙaice wayannan su ukun su ake kira da hackers. So idan muka duba abu na gaba, za mu ga yanayin da ake bi wajen yi wa mutum hacking. Wayanne hanyoyi ake bi wajen yi wa mutum hacking? To akwai da ake bi wajen yi wa mutum hacking, kuma waɗannan hanyoyi guda huɗu duk zan yi amfani da Facebook ne wajen yin amfani da su wajen yin misalin su. Kasancewa shi Facebook, za ku ga cewa Facebook shine babbar manhaja da take tara mutane a yanar gizo-gizo a wannan lokaci. Idan muka duba, za mu ga cewa a research da aka yi an gano cewa a kowanne wata akan samu sababbin masu amfani da Facebook kimanin mutum biliyan, ko kuma ba wai za mu ce sababbi ba, active, wayanda actively suna amfani da Facebook kimanin mutum biliyan 2.7 a duk wata. So don haka zan yi amfani da Facebook wajen ba da misalin wannan tutorial. To wanne hanyoyi ne ake amfani da su wajen hacking ɗin account mutum? Kamar yadda na faɗa, akwai hanyoyi da yawa, amma zan bayanin hanyoyi guda huɗu wayanda su ne mahimmai. Na farko, akwai abin da ake cewa phishing. Shi phishing ba wani abu ba ne. Phishing wata hanya ce da hackers suke amfani da shi wajen stealing information ɗinka ba tare da ka sani ba, ta yadda daga baya za su iya amfani da wa'annan information ɗin wajen shiga cikin asusunka, sannan su yi maka ɓarnar da ka san ɓarnar da baka zata ba. Kuma idan muka duba, za mu ga most Facebook account ana hacking ɗinsu ne using shi wannan technology ko kuma shi wannan method wanda ake kira da phishing. Shi wannan phishing, hackers yana amfani da kamar misali a ce clone na shi Facebook account ko kuma na duk wata manhaja da yake so ya amfani da ita wajen ƙwace ragamar ko kuma ƙwace asusunka. Misali kamar Facebook, mutum ko kuma haka zai iya amfani da wani exact interface na Facebook ta yadda kai in ba kana da ilimin abun ba, ba za ka fahimci cewa wannan fa ba Facebook ba ne ba. Zai cloning din shi ne exactly Facebook interface, ta yadda daga zarar ka shiga wannan website ɗin, ka saka username da password ɗinka, automatically wannan wanda ya designing wannan interface ɗin zai samu wannan password da username da password ɗin naka, ta yadda zai yi amfani da wa'annan information ɗin ya shiga account ɗinka ba tare da wata wahala ba. Then wannan email ɗin da ka shigar a wannan account ɗin, user zai iya karɓar su through email, ko kuma a'a, directly user zai iya karɓar su ta database ɗinsa da ya setting a wannan phishing website ɗin. So wannan shine rukuni na farko da ake amfani da shi wajen hacking ɗin mutum. Don haka sai ka dinga duba sosai da sosai inda za ka dinga shigar da username ɗinka da password na kowanne irin platform kake amfani da shi. Wajen hanyar da za ka bi gane, wajen hanyoyin da za ka bi wajen gane cewa wannan platform ɗin na ƙarya ne ko kuma na gaske ne, na ɗaya daga ciki akwai abin da ake cewa domain name. Akwai abin da ake amfani da shi, misali kamar in aka ce Facebook, idan mutum yana so ya cloning ko kuma ya damfari mutane ko ya stealing information ɗin mutane, zai iya creating Wani suna wanda ya kama, wanda in ba ka kula sosai ba, ba za ka gane cewa wannan fa ba Facebook aka rubuta ba. Misali, mutum zai iya rubuta Face Bank. Kaga Face da Bank za su iya shige da mai Facebook. Kun fahimta ko? Ko kuma a Facebook din ya ƙara S ko kuma wani abu, ko kuma wajen face ya sa Facebook misali .com. Duk irin wayannan ana amfani da su wajen a creating ɗin clone website na wani platform da ake so a yi stealing information ɗin users. So mutum yana da kyau ya dinga kula sosai kafin ya shigar da information ɗinka, ka tabbatar a genuine website kake. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu, wanda akwai abin da wanda muke kiranta da key logging. Shi key logging hanya ce da take da matuƙar haɗari, wanda shi kansa ƙwararre wanda ya san me ake nufi da hacking ko ya san ya ake yi hacking ɗin info data ɗin mutum ko kuma website ɗin mutum ko kuma account ɗin mutum, shi kansa yana iya faɗawa cikin wannan tarkon. Domin shi key logging ana amfani da misali kamar a ce wasu trap ne waɗanda suke da kamanceceniya da kamar a ce wani application, ko kuma a application ɗin ne na gaske, amma kuma zai yi mai containing ɗin wani malicious code ko kuma mai viruses, wanda wayannan viruses ɗin da suka zo a wayannan application ɗin da zaka ga mafi yawanci an ce free free application, zaka ga application ya nema wani aiki mai kyau ko kuma kana jin daɗin sa, amma an ce free ne. So mafi yawancin irin wayannan application ɗin ana equipping ɗinsu da irin wayannan malicious code ɗin ko kuma viruses, wanda idan kai installing ɗinsu akan smartphone ɗinka ko akan kwamfuta ɗinka, su a ɓoye ko kuma a me ba tare da ka sani ba za su dinga yin aiki ta yadda za su dinga capturing ɗin wasu datas da kake shigarwa, ko bank detail ne ko kuma wayanda suka danganci harkar social media. Suna wannan fetching ɗin wayannan information ɗin, suna transferring ɗin data ɗinka ba tare da ka sani ba through abin da ake cewa transfer protocol. Wani hanya ce da ake iya transferring ɗin data from one system to another using internet, ko kuma me, ko kuma a automatically za su dinga fetching ɗin information ɗinka suna turawa mail ɗin wanda ya designing ɗin wannan malicious code ɗin. So wayannan hanya ce ta biyu da ake matuƙar amfani da su wajen raba mutum da asusunsa. So yana da kyau duk abin da za ka yi amfani da shi ka tabbatar da authentication, ka tabbatar is authentic. Misali, source ɗin da kai downloading ɗin shi ko kuma source ɗin da ka same shi, ka tabbatar da cewa genuine ne. Wannan ita ce hanya ta farko da za ka iya kaucewa shi wannan attack ɗin. Hanya ta biyu shine regular scanning. Akwai da yawa daga cikin ko kuma in ce akwai da yawa na da muna da application da yawa ko kuma muna da wani kamar mu ce platform da yawa waɗanda waɗannan platform ɗin expert ne, waɗanda su sun ƙware wajen sanin irin waɗannan viruses ɗin da malicious code ɗin. Manya-manyan expert ne a duniya waɗanda suke zama su zauna su yi program wanda zai dinga gano irin waɗannan viruses ɗin, sannan yana scanning ɗinsu, yana deleting ɗinsu, ko kuma yana alerting ɗinka cewa waɗannan so file ya yi containing virus ko malicious code da shauransu. Kuma irin wayannan mutane ne waɗanda a koda yaushe suna zama update. Da zarar an yi virus, za su samu alert cewa ga wani sabon virus ya zo, za su ƙoƙari su zauna su writing definition na wannan antivirus ɗin. So wayannan su ne hanyoyin da za ka bi wajen kaucewa wannan attack ɗin na biyu. Idan muka tafi gaba, muna da hanya ta uku, ko in ce rukuni na uku, wanda ake cewa stored password. Shi stored password hanya ce da haka suke amfani da shi wajen stealing information ɗinka ko kuma stealing username da password ɗinka, wanda mafi yawancinmu muna Sakaci da shi ma irin wannan hanyar. Za ka ga cewa mutum ya yi creating account ko kuma ya yi create, ya buɗe wani platform, sai ka ji ya ce ya yi saving password, ta yadda duk sanda zai shigo wannan platform din ba sai ya ƙara sa password ɗin nan ba. So wannan hanya ce da hackers suke matuƙar amfani da ita wajen seizing na session ɗinka, ta yadda idan sun yi seizing na session ɗinka, za su iya duk amfani da abin da kai storing a cikin kwamfuta ɗinka. Ba wani abu ake nufi da session ba. Yayin da kai login cikin wani system ko cikin wani platform, daga lokacin da kai login into wannan platform ɗin zuwa lokacin da za ka fita, kana within session ɗinka. So shi wannan session ɗin, hackers yana amfani da su lokacin da yake timing ɗinka ko kuma yake bibiyar ka a yanar gizo-gizo. Yayin da ya tabbatar ka shigar da username ɗinka da password ɗinka, to akwai techniques da zai amfani da su wajen ya hijacking ɗin wannan session ɗin naka. Then shi kuma sai ya ɗebi wa'annan password da username ɗin da kai storing, ya amfani da su ta yadda yake so. So best way da zaka, ko kuma hanya wacce zaka bi wajen kare kanka daga irin wannan, shine kai avoiding ɗin storing information akan system ɗinka, walau smartphone ne ko computer. Yi always idan ka yi login a cikin wani platform ko wani system, to duk sanda ka gama amfani da shi, ka yi log out. Ko da yaushe kake so, in ka tashi shiga, ka yi login, duk sanda ka gama, ka yi log out. Wannan shine hanyar da za ka iya kaucewa hacking ta ɓangaren storing password. So hanya ta huɗu, wacce ita ce ta ƙarshe, akwai abin da ake cewa site hijacking. Shi site hijacking hanya ce da hackers suke amfani da shi, especially idan kana amfani da system ɗinka a public network. To hanya ce da hackers suke amfani da shi wajen monitoring ɗin site ɗinka ko kuma monitoring ɗin system ɗinka, yadda da zarar ka shigar da username ɗinka da password a cikin system ɗinka, automatically suna watching ɗinka, za su yi ƙoƙari within seconds ko kuma within minute za su yi hijacking ɗin system ɗinka. Wani zubin za ka ga system ɗinka ta yi seizing, ko kuma kawai ka ga system ɗinka ta yi blank. So kafin kai restarting ɗin system ɗinka ko kuma kafin ka gano me ke damun matsalar system ɗinka, maybe kana network ne ko wani abin da shauransu. Su kuma wannan lokacin, misali idan account ɗinka ka buɗe na banki, za ka yi transfer ko wani abin, ko za ka ga balance, su kuma maimakon su ƙyale ka ka gama wannan activities ɗin naka, a kana shigar da detail ɗinka za su yi hijacking ɗin system ɗinka gabaki ɗaya. Ka ga system ɗinka ta yi blank ko kuma ta yi seizing. Su kuma automatically duk abin da yake system ɗinka sun yi kiransa ya dawo kan system ɗinsu. Zai zama ka sa musu ne kawai, ka buɗe musu system, za su yi duk abin da kake suke so. In ba kai wasa ba, sai dai ka ji ɗiɗɗit ana yi ma alert an cire kuɗi, ɗiɗɗit ana yi ma alert an cire kuɗi, ko kuma a'a, su yi maka wata ɓarnar da maybe kafin ka recover ɗinta za ka ɗan ji jiki da shauransu. So site hijacking normally ana amfani da shi ne wajen amfani da public network, ko kuma akwai platform da idan ka duba za ka ga akwai abin da ake cewa secured HTTPS, ma'ana Hypertext Transfer Protocol secured, wanda wannan wanda ya website din, idan akwai wannan secured certificate din, to shi kansa wanda ya website din bai isa ya dinga ganin transaction ɗinka ba tsakaninka da server. Amma idan aka ce ma website babu wannan HTTPS, babu S a ƙarshen HTTP ɗin nan, so wannan site ɗin is vulnerable, haka za su iya amfani da shi su ne su stealing information ɗinka. So ko da yaushe idan kai visiting site, ka dinga sanin wacce irin data ɗinka za ka saka ko kuma wanne irin site kake dealing da shi, domin ka san wanne irin data za ka dinga saka.